أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Tilawa TV. Wannan shiri yau ya zama tafiya mabuɗin ilimi. Mun taso tun daga garin Kaduna, ga mu a garin Taraba, inda ake kira Mambila, kuma garin da ake kira Madaga. Kuma alhamdulillahi, yanzu haka muna cikin tike na shanu, muna tare da sarki na wannan tike. A cikin shirye-shirye da muke kawo muku na wannan ziyara, insha Allah za mu tattauna da sarki, sannan kuma mu ji yaya tike take, musamman a wannan yanki nasu na Taraba. Ga ni ga sarki. Sarki, salamu alaikum.
Amin, alaikum salam wa Rahmatullahi, lafiya.
Na gajiya. Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aka ji da jama'a?
Lafiya, alhamdulillah.
To, Allah ya ƙara daraja.
Madalla.
Ga ka ga Tilawa TV.
To.
Sarki, za mu so mu ji takaitaccen sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
To. Ni sunana Hamida Modibo Hamman Gabdo, Sarkin Tike Madaga.
Na'am. To, alhamdulillahi, masu kallo kun ji sunan sarkin tike. Abin da ke tafi da mu, sarki, shine a kowane yanki a wannan ƙasa za ka ga akwai sarki na tike, sannan akwai sarki na Fulani misali.
Haka.
So wannan ya ba mu ƙarfi ne da saboda mun zo wannan gari, kuma mu zo wannan tike naku, mu ga yaya kuke gudanar da musamman saye da sayarwa na shanu, da kuma yadda kuke tafiyar da al'amarin cikin natsuwa da cikin tsaro. Ko yaya wannan al'amari yake a wannan yanki naku, sarki?
To, alhamdulillah. Tike na Madaga dai babban tike ce. Domin kaman watan 6 zuwa watan 7, 8 ɗinnan, kai sai in ce ma duk Najeriya mu ba mu cirewa kowane kasuwa hula ba akan kawo shanu.
Na'am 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 na'am.
Domin shanu suna zuwa daga Central Africa, daga Cameroon suna zuwa nan. Fatake kuma suna zuwa daga Najeriya, kusurwa Najeriya nan duka fatake suna zuwa nan ne su ke zuwa su sai shanu.
Suke zuwa su siyi shanu.
Eh.
Na'am.
A nan dai ana samun shanu da yawa. Muna tada kaman trailer 47 haka, kowane trailer kuma tana ɗaukan shanu kamar 50, 55.
A wannan tike?
A wannan tike.
Allah.
To, kasan juyi juyi ne kuma yanzu.
Yanayi.
Juyin yanayi yanzu kuma kasan rani ne.
Rani ya zo.
To, amma in dai lokacin da ake kasuwa, watan 6, watan 5, 6, 7 kam, kai ba kasuwan da muka cirewa hula A wannan yanki, kai Najeriya gaba ɗaya.
hula a wannan yanki.
Najeriya gaba ɗaya. Ba ma Taraba ba. In dai a cikin watannin da na gaya maka. To, insha Allah, alhamdulillah, masu saya suna zuwa suna saya, suna zuwa su saya su tafi shanunsu, suna zuwa lafiya. Su sai lafiya su tafi lafiya. Ba wani matsalan fargaba.
To, alhamdulillah.
Ko wani fitina ko ɓarawo, sace-sace babu. Farko kam ana yin kaman ana ɗan tare hanya, tare fatake haka.
Fatake wanda suke.
Eh, to amma sai muka kai wa sarkin Baruwa kuka akan gafin na abin da ake so ya faruwa.
Yake Na'am.
Ana tsare hanya kuma ana zuwa fasga ka gudu ko a yanka aljihu.
An yanka aljihu.
To, sai ya ce mana to, sai ya je ya haɗa mu da Laftanar Archibong, wani soja a Baruwa. Babban soja ne. Sai ya ba mu escort. Ya taimake mu. Ya ce to, sai mu ɗauki nauyin sojoji nan yawa San mai da saura ko Eh, za su ɗauki fatake daga Nguroje a kawo su zo su shayin sai shanu a sake ɗaukan su su Ya mai da su.
wanda za su riƙa dan sauransu. Suna kuma zirga-zirga. kuma ɗauke su a mai da su.
To, wallahi haka aka yi mana adalci ne.
Allah.
Kuma muna yi akan haka ne har yanzu. Har yanzu kamar sojoji suna nan, ba ma fargaban barawo ko wai wani abu kam san ba wani fitina, insha Allah.
To, a cikin bayaninka na farko sai na ji ka ce shanu suna zuwa daga Central Africa, daga Kamaru. Nan za mu iya kira yana kusa da Kamaru ne koko akwai ɗan tafiya mai ɗan nisa?
Eh, akwai dan ba nisa. Daga nan zuwa kan iyaka dai bai fi kilomita 20 ba.
Na'am, na ba nisa. Gaskiya Ba nisa.
Ba nisa. Eh.
Na'am. To, akwai wata yarjejeniya ne tsakanin, za mu iya cewa, Najeriya da kamar Central Africa da Kamaru na yadda Za a iya shigo da shanun a kawo su nan a saida babu wani matsala?
Eh, akwai yarjejeniyar da aka yi.
Na'am, na'am.
Domin ka san su suna da ma'aikatansu wanda in shanayensu suna zuwa za su karɓi revenue. To ma'aikatanmu na Najeriya kuma akwai wa'anda aka naɗa za su karɓi revenue shanu kamar wanda suke shiga.
Wanda suke shiga.
Yawwa, to haka ne. To in ma ta juyo a nan ɗin nan za a kai Kamarun ma, a nan in an kai akwai waɗansu ma'aikata na gwamnati wanda za su karɓan kuɗin revenue.
Kuɗin revenue wanda za a fitar.
Yawwa.
Inda dama abin da ake so kuɗin shiga ne ake so.
Ya kuɗin shiga da fita.
Da fita.
To muna nan haɗe.
A haɗe ake.
A haɗe, ba wani tashi hankali, muna fahimtar juna.
Na'am. To kamar wani yankuna da za mu iya kira na Fulani ko kuma inda ake kai shanu, kamar ɓangarorin can wani ɓangare na Najeriya za mu iya kira kamar Katsina ko Sokoto ko Zamfara, akan samu wani ƙalubale na wasu wanda za su zo su tara mutane su ƙwace musu shanu, kuma ana zargin masu ƙwace shanun nan ba inda suke kai shanun nan su saida sai tike. To ana tunanin suna haɗa baki da wato shugabannin tike suna wannan. Ku kuna samun irin wannan matsala wanda za a ce ga wasu an zo an same su har tike wanda ake tunanin marasa gaskiya ne sun kawo shanu na siyarwa?
Kai, ba su ɓulla a nan. Domin ka san yanayin ƙasar nan take, ƙasar nan tana nan a buɗe ne. Ba inda wani mugayen mutum ko mugun mutum zai je ya laɓe. Ba ko ga yanayin ƙasa yanda ke ba. Ba daji ba, ba surku komai daji ba, ba itatuwa babu.
Fili ne.
Clear ne.
Duk inda
In mun samu, in mun ga mugun mutum dai mun gane, in mutum ya zo ba mun san shi.
Mun san shi, na'am.
To kuma mutanen daji ɗin gaba ɗaya in sun ga waɗansu wanda ba su gane da su ba, suna zuwa su gaya mana, ga fa wannan mutane ba mu gane musu ba.
Na'am. Ko da Fulanin ne?
Ko da Fulani ne, ba mu gane musu ba.
Ba mu san daga inda suke ba.
Ba mu san inda suke ba.
Saboda haka a zo a bincika.
ga suna Ya zo a bincika. To sai a sa hukuma sai su zo su tsare mutane ne. To haka ake yi.
Kuna lafiya abun?
yanzu kama Muna zaune yanzu kama ba su zuwa ba.
Na'am, na'am, na'am.
Ba su cika zuwa ba.
Na'am. To, ita kasuwa musamman, ko mu ce rayuwa da kasuwa. In dai aka ce rayuwa, to kasuwa tana cikin rayuwa.
Haka.
Saboda abu ne wanda za a iya cewa dole ne a samu ƙalubale in dai kana rayuwa.
Haka.
Wata rana za ka ji daɗi, wata rana za ka samu akasin haka.
Insha Allah.
To a wannan kasuwanci naku sarki, za mu iya cewa wani irin lokaci ne kuka fi samun wato jama'a da kuma shanun da kuma saye da siyarwa, yadda za ku, inda kake magana kamar watan 6, to wani lokaci ne dai wanda shi ne lokacin ku wanda za a ce in dai kana son abu a wannan lokacin ka tafi, me sunan garin?
Madaga.
Madaga.
To, in dai kana son shanu komai yawansu, in dai za ka sayi shanu ne, ka je ka sayar. Ka zo watan 6, watan 7, watan 8, insha Allah shanu kan sai dai ka ce kuɗi ya ƙare, ba za a ce shanu ya ƙare ba.
Na'am.
Domin akwai waɗansu sana'ansu suna sayan shanu ɗaruruwa su ajiye a daji kaman bazara.
Bazara.
Ko ba haka ba? Sai watan lokaci yayi, sai su ringa kawowa, suna kawowa, suna kawowa, ana sayarwa.
Lokaci
Suna warewa garakin kuma kawowa suna sara. Kaman kasuwa nan shine kurmin su.
Nan.
Yawwa, su ɗauki a garken su, garakunan su, sai su kawo a nan. Fatake na gangare kuma sai su zo su saya su kai Kurmi.
Kurmi.
To su sana'an su ne kenan. Wani suna sayan, wani yana sayan saniya 500,000, 600, a ya saya ya kiwo bazara, watan 6, watan 7 ya sayar. To haka ne sana'an ƙasar nan take.
To alhamdulillah. Daga ƙarshe za mu so, sarki, tunda wannan gida na talabijin za mu iya cewa gida ne na duniya.
Insha Allah.
In dai kana tare da wayarka kuma kana shiga waya, to in Allah ya yarda ka kunna za ka ga Tilawa TV. So me za ka jawo hankali musamman ga 'yan uwa Fulani wanda suke sauran sassan ƙasashe na yadda ake ta yamaɗiɗi da Bafulatani, duk inda aka Bafulatani da sa sai ka ga ana masa wani irin kallo, shi ana kallon shi wani iri, shi ma yana kallon wancan. Wani irin kira kake da shi a taƙaice wanda za ka yi ma mutane, musamman 'yan uwa Fulani, wanda za su zamanto an ɗinke wa za mu iya cewa tsintsiya maɗaurinki ɗaya da kuma gaskiya da adalci?
Haka. To ni abin da zan cewa 'yan uwana Fulani, don Allah don Annabi, ina kiransu da babban murya. A ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah. Su yi amfani da imaninsu. Domin Sunan Fulani ya riga ya ɓaci, amma ba wai su ne su duka ba.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Sosai sosai.
To amma ni kam a kamanta gaskiya, a ji tsoron Allah, a yi imani, a guji abin da zai kawo wa duk Bafulatani zargi.
Zargi.
Yawwa.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Domin mu Fulani, abubuwa yana nan da yawa abin da ba mu sani ba. To sai waɗansu ɓata garin Fulani su je su yi, sai a ce wai dukkan mu Fulani ne. Abin yana can mana tuwo a ƙwarya.
Gaskiya, gaskiya ne.
To haka abin yake.
To Ubangiji Allah ya datar da mu.
Allahumma amin.
Allah kuma ya zaunar da mu lafiya.
Allahumma.
Duk abin da muke gudu na tsoro, Allah ya kauda mana shi.
Amin.
Abin da muke buƙata, muke so a wajen Allah na alkhairi, Allah ya sada mu da shi.
Amin.
Kuma wannan yanki naku, lalle mun shigo mun ga yanayin shi, mun ga yanayin dausayi da ni'ima. Allah ya ƙara dawwamar muku da wannan ni'ima taku.
Amin.
Kuma ya ƙara dawwamar muku da zaman lafiya, don mu shaida ne akan zaman lafiya.
To, amin, amin.
To ban sani ba ko sarki daga ƙarshe akwai wani abu da zai ce.
To ni kam abin da zan ce, Allah ya ƙara haɗa kan mutanen ƙasar nan gaba ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya haɗa kan Fulani gaba ɗaya.
Amin, amin.
Fulani, don Allah don Annabi, kiran da nake yi dai, abin na ko yi da Fulatanci ne.
Eh, ka yi, ka yi.
Ko mi yiɗi be Fulɓe, useni min kam ko mi torata, barki Allah, barki Annabiijo. En daaya huunde ko vonnata kala Pullo fuu e ɓernde. Duniya ɗo huunde meere, nyalɗe noy on. Gooto himɓe kalilan ya waɗa huunde ɓe shafa min gaba ɗaya. Huunde ɗo yahay, ɗo suna min ala kulli halin. Ngam ma useni ɓe mari iri haali may, ɓe acca. Useni ɓe acca. En pat en annda en maayay. En hootanan Allah bo. To min kam kanjum on takaitaccen bayani je ko mi waɗinta
mo. To alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu dakata, ba don mun wai abin nan ba, sai dai saboda lokaci. Kamar yadda muka gaya muku, insha Allah tunda muka shigo wannan yanki na Mambila, za mu ci gaba da kawo muku waɗannan shirye-shirye in Allah ya yarda. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tashi mu je mu ɗan samu mutum ɗaya ko biyu daga cikin masu kawo shanu da masu siye domin mu ɗan tattauna da su, ba don komai ba, domin ku gane cewa tafiya mabuɗin ilimi ce. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Duk inda kake a duniya zaka kalli wannan gidan. Allah ya saka.